Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mai farin cikin sanar da ku a wannan shekarar na ci karo da wannan bidiyo wanda zan kunna muku a yanzu ku saurare shi, wanda ya motivating ɗina, ya ƙara mun ƙarfin gwiwa. Mutanen da suke cewa babu jari, ba za su iya fara kasuwa ba don babu jari, to ga wani nan ya ɗauka wa kansa zai canza, zai mai da ₦5,000 zuwa miliyan 5 a cikin wata 12. Me ya zaɓa? Ya zaɓi sai da abinci, kuma a abincin ma ya zaɓi sai da oba, wato alala ce wadda ake yin ta da gujiya ko da 'yar ƙurga ko ta ƙurga. To dai za ku saurara sai ku ji.
To start all over again and turn my life around, I need to begin with something. All I have is 5,000 naira. But then I need a business. I need to venture into something to multiply this money daily. And the only business I love and understand is food. Today, I've decided to challenge myself to turn this money into 5 million naira within 12 months. This may seem impossible, but I am resolute, completely resolute. Oba, one of my favorite breakfasts, a beloved and in demand food, will be my key. No one in my neighborhood sells oba. Huge opportunity for me. I'll start small. I'll do whatever it takes. Wake up at dawn to work. Brave harsh weather condition. Overcome rejection and criticisms. Continuously innovate and improve this time. I'll follow the process. No matter the struggle, I'll persevere. Failure is not an option. I'll turn 5,000 naira into 5 million naira.
Masha Allah.
One oba at a time.
Ji abin da wannan bawan Allah ya ɗauka ma kansa kuma ya sanya wa kansa zai Kuma ina da tabbaci, ina da yaƙini gurinsa zai cika da izinin Allah.
So help me God.
Dama abin da ake bukata, babban matsalar mu shine ba mu da hadaf, ba mu da manufa, ba mu da target. In ka samo wa kanka target, ga inda kake so ka kai daga nan, misali kana Abuja, kana niyyar ina so in isa Kano, kaga dole ka tafi tasha. Daga tasha ka nemi mota, mota in ka shiga ka biya kuɗin mota a kai ka Kano. Amma ka zauna baka motsa ba kuma ka ce kana so ka isa Kano, kaga it's not possible. To saboda haka kai ma sai ka diba a locality ɗinku, a inda kuke, a ƙauyenku, a local government ɗinku, a capital city ɗinku, wani abu ne za ka iya yi? Ko da kai ba za ka iya mai da ₦5,000 miliyan 1 ba, to miliyan 5 ba, to ka maida ta mana ko da 500,000 ne a cikin shekara ɗaya. Assalamu.